Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labule kashi na 48. Astagfirullah, ba zan ƙara ba, na daina. Astagfirullah, ya ƙara faɗa. A karo na farko da idanuwansa suka cika tab da hawaye, hawayen tsoron Allah, hawayen tsoron mutuwa, hawayen tsoron kwanciyar kabari, hawayen tarin zunuban da sai yanzu yake hango su. Maganganun shi kuma a gefe guda suna tsorata Maryama. Sai ta lamshe idanunta, hawaye yana zubo mata. A cikin zuciyarta ta furta, Allah kai mana rahama da kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mun mutu mu huta. Wani abu mai sanyi ya saukar mata a zuciya, kamar ta ji lokacin da kadara ta ce mata, a duniya dai akan auren Haris ki huta haka Maryama.
A shekaru 32, shekaru 15 har da ɗoriya da aure, bayan ni'imar yara har huɗu, za ta ƙara gode wa Allah da sauran ni'imomi da ya cika rayuwarta da su. Dan za ta ɗaga labulen da yake lulluɓe da aurenta daga farkon shi har zuwa yau. Mata da yawa za su samu abin faɗa. Wasu za su buɗe baki ne su mamaki. Har ma ba za a rasa wanda za su tambaye ta, kuma kika zauna da ɗan wiwi? To mata nawa ne suke zaune da 'yan shaye-shayen? Babu alama za su bari. Sannan a gefen wannan shaye-shayen ba daɗin auren suke ji ba. Babu abinci balle sutura, babu kulawar miji. Ita ko za ta ce ta ga riba biyayya da ta yi wa mahaifinta. Ta ga wannan riba a irin kulawa da Haris yake bata. Wataƙila da auren soyayya ta yi, da zaɓin zuciyarta ta samu, ba lallai wannan zaɓin nata ya zo da irin wannan kulawar ba. Sannan akwai macen da za ta ce babu wani ƙalubale da take fuskanta a gidan aurenta ne? Wasu kuma za su ce ina su Anisa da Munira, ya alakata da Hajiya Rumana, ta saduda, yau da gobe ta tafiyar da ita? In aka yi mata wannan tambayar, dariya za ta yi, tunda ai tsanar da suka yi mata ba ta da wani dalili. To me yasa za a yi tunanin za su samu dalilin da za su daina? Har yau ɗina Hajiya Rumana ba ta son ta. Har yau ba ta maraba da ita in ta je gaishe ta. In ta ga haƙwaranta a waje to jikokinta take yi wa dariya. Dan yaranta ba su da wayan da za su fahimci cewa babu jituwa a tsakaninsu, har Awab da Rauda suka gane. Me yasa mami ba ta son ki? Kin mata laifi ne? Rauda ta taɓa tambayar ta, ta rasa abin da za ta ce mata. Waya ce miki ba ta sona? Sai ta ɗaga mata kafaɗu, da yake ba surutu take da shi ba. Akwai kunya a al'adarmu tsakanin surukai, shi yasa za ki ga kaman ba ta sona. Ba ta sani ba ko Rauda ta gane bayanin da ta yi mata, ballantana ta riƙe shi a ranta. Kamar yadda bata sake tambayar ta ba. Amma in dai za su shirya zuwa gidan, kuma har da Maryama, sai ta ce mata dama ki zaman ki. Ba ta dai kula ta ne. Tsakanin Rauda da Anisa kuwa ba sa wani shiri, ko ta ce Rauda ba ta shiri da Anisa. Duk kuwa yadda Anisan take zuwa mata da tarkace kala-kala in za ta zo ko in sun je take haɗo ta da shi. Da kuka take zuwa gidanta. Sai Maryama ta yi mata jan ido tukunna, kuma hakan ba zai rasa nasaba da yadda Anisan take gwaba mata magana har a gaban yaran ba. Duk tsanar mu da zaki cusa yaran nan fa ba zai canza matsayin mu a wajen su ba wallahi. Haka Anisa ta taba ce mata. Sai ta yi dariya kawai. Inda a littafi ne sai a ce su Anisa sun girba abin da suka shuka yanzu da shekaru suka ja. Yadda suka so su haɗa a yi mata kishiya, an yi wa ɗaya daga cikinsu. Yadda suka so ɗora mata karan tsana, to su ma dangin miji suna gallaza wani a cikinsu. Za a dai samu wani abu ne a liƙa musu da zai sa su saduda su kuma yi nadama abin da suka aikata. Amma babu ɗaya a ciki. Saboda ba haka rayuwa take tafiya ba, wata shari'a sai a lahira. Inda ita ce ma, a yadda ta samu rahamar Ubangiji ya shirya mata mijinta, idan akwai wani haƙƙi tsakaninta da su, to haranta take jin ta yafe musu. Duk wanda ya mata wani laifi ma ta yafe masa. Ba ta fatan tsayawa da kowa a gaban Ubangiji da sunan shari'a. Ta ji da kanta ma da tsayuwar nata zunubin. Cikin ‘yan uwanta kuwa, musamman a Dazara, in dai za su haɗu ga baki ɗaya a gida sai ta yi mata zancen makaranta. Baki makara ba fa har yanzu Maryama, ko yanzu za ki iya koma makaranta. Shi ilimi ba wai sai za ka yi aiki da shi ba ne. Gara a ce dai ka janyo durowa ka ga takardunka, ki ɗauka ki kakkaɓe ƙura ki sake mayarwa. Ina jin takaicin yadda a cikin mu ke kaɗai ce ko kwalin sakandare baki da shi. Sai dai ta yi murmushi, ta san lokaci bai ƙure mata ba, shi ilimi ba a girma da neman shi. Amma ta riga ta haƙura da karatun boko. Don da Alhaji Sa'id da kansa ya ce mata ta yi haƙuri, ta cire abin a ranta gaba ɗaya. Amma da in ta kafa Haris naci sai ya san yadda zai yi da ita. Yanzu haka tana zuwa Islamiyya, shekaru 4 kenan da ta fara zuwa. Tana yaye Alim ta samu Haris ya batta.
Daga ƙarfe 10 na safe ne zuwa ƙarfe 1 na rana. Gashi nan tana shirin haɗa hadda Alƙur'ani don sun wuce rabi. Da yake hada suke ta gaske, ga sauran littafai wanda da yawa ma ta gama su. Wasu ta haddace su tun lokacin da Haris zai ɗauka mata malama da take zuwa tana karantar da ita a gida. Ni idan ma ba za ta yi karatun ba, to ta samu wata sana'a ta fara. In ji Adda Maimunatu kenan. Murmushin dai Maryama takan yi musu. Har yanzu Haris yana ɗaukar hoto. Kuma yadda komai yake tafiya da zamani, haka shi ma yake tafiya da ita ta hanyar koya mata. Saboda in zai samu aiki, to ita ma zai bata aikin taya shi editing ko ma wani abin da ta iya, sannan zai biya ta. Bayan biyan zai ɗauki kuɗi haka kawai ya bata. A shekarun nan da kuɗinta ta kai Alhaji Sa'id Umara, ta kuma kai Haja. Ko da tana son ta yi wani business, bata san ta inda za ta fara ba. Banda ‘yan uwanta, ƙawarta Kairu ce, sai wasu tsiraru da suka haɗa a Islamiyya, sai kuma maƙota a nan unguwarsu da suke mutunci. To ta ina za ta fara? Me ma za ta siyar? Me za ta yi da kuɗin bayan wanda suke shakara a cikin asusun bankunanta? In dai ta wannan ɓangaren ne, ko su da suke aikin suke kuma kasuwanci, babu abin da za su nuna mata. Idan ma aka tsaya filla-filla, to ta fi su kuɗi. Ba ta san yadda za ta yi musu bayanin cewa kamar yadda suke tunanin ta rasa abubuwa da yawa a aurenta da Haris ba, haka kuma ta samu abubuwa da mata da yawa ba su samu ba, cikinsu kuwa har da su. Ba ma za su fahimce ta ba, Kairu ce kawai take fahimta ta. Saboda ita ta jaraba shi ne miji mai son abin hannun shi. Mijin Kairu komai nashi a ƙididdige yake. Yana da halin da zai wadata su su fi ƙarfin buƙatun yau da gobe, amma saboda idon shi na kan kasuwancin da take yi na kayan yara da kuma kayan kicin, tunda ya nuna shi baya ra'ayin ta yi aiki, sai yake ƙara matse bakin aljihunsa. Ita ko wanda suka raɓe ta ma sun san cewa hannun mijinta a buɗe yake. Kyauta Haris ‘yan uwa na nesa da na kusa ma duk tana isar musu. Yanzu ma Haris ne ya shigo yana katse mata tunanin da ta faɗa ta hanyar rungume ta ta baya. Ya sumbace ta ta gefen fuskarta, sannan ya sake ta yana faɗan an ƙara samun inda za a yi borehole. Can wani ƙauye ne a garin Katsina. Na dai sa a je a duba a tabbatar tukunna. Ta kalle shi. Tun rasuwar Aise shekaru 6 kenan, Haris ya kasa samun cikakkiyar nutsuwa. A ranar da ta rasu, duk yadda ‘yan uwa suka so a yi jana'iza zuwa washe gari saboda kowa ya samu ya zo daga Maiduguri, haka ma ‘yan uwa Aise ɗin su Mu'ad, Alhaji Madu ya ƙi. Tun wajen ƙarfe 2 ta rasu sai a bar ta har gobe? Saboda me? A kai ta yau ta samu ta wuce kwanan yau ko za ta samu salama ita ma. Addu'a ce kowa idan ya mata ko da bai zo ba, insha Allah Allah zai sa ta riske ta. Hakan aka yi kuwa, sai dai shi kanshi Alhaji Madin ya yi mamaki irin jama'a da suka halarci jana'izar Aise, saboda Alhaji Mustapha ya sanar. A nan gidan shi aka yi mata wanka, wajen ƙarfe 5 aka kai ta. Lokacin Haris ya baro asibiti ya zo gidan. Da shi aka kama makarar da aka sa Aise. Da shi aka zira ta a cikin kabarinta aka mai da ƙasa aka rufe. A ranar ne ya tabbatar da maganar da ake faɗa ta ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Muna tafiya ne ba tare da sanin mutuwa na zagaye fuskokinmu ba. Sai gashi ya kasa tsaye da hawayensa, in ya goge su sai wasu su ƙara zubowa. Zazzaɓi ya na wajen sati saboda tashin hankali. Amma bayan sadakar ukun Aise, haka ya lallaɓa ya je makaranta saboda yana so ya magana da malam. Kamar malam ya sa abin da yake ran shi, wa'azin rana akan mutuwa ne, akan shirya da ba kowa da yake samun rahamarta ba. A kowane hali ana so ka zagaye rayuwarka da mutanen kirki, mutanen da za su dinga tuna maka da Ubangijinka, ba mutanen da za su shagaltar da kai ba. A irin wannan ne zaka ga kana cikin shagala Allah ya ɗauran ka. Sai an je filin kiyama ka ga abokanka sun zo suna wucewa aljanna sun barka, ka dinga mamaki. Sai daga baya ka ji ashe wai shari'a ce ta zo musu bayan mutuwarka ta zame musu wa'azi. Wannan magana ta tsorata Haris matuƙa. Sai maganganunsa da Aise suka dinga dawo masa. Duk lokacin da ya dinga biye mata in ta riƙe shi, lokacin da ya amsa zai same ta a hotel kafin mutuwa ta gifta musu. Shi gashi nan ya yi wa kansa alkawari, ya ɗauki alkawari tsakaninsa da Allah ba zai sake kusantar zina ba. Kamar malam yana masa misali ne da Aise da mutuwar da ta zame masa wa'azi. To da kuma tashi mutuwa ce ta zame mata wa'azi fa. Da shi kenan ko? Ya shiga ukunsa ko? To Aise ce a ukun yanzu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta zufa na keto masa. Sai da kowa ya watse tukunna ya samu malam da tarin tambayoyin shi. Haka kuma malam bai ɓoye masa komai ba, ya faɗa masa. Allah zai yafe min kuwa? Ina da sauran rabo, malam. Ita kuma fa? Ai sai fa? Ya zan yi? A nan malam ya dinga kafa masa hujjoji da ayoyin rahamar Allah. Ya ɗan sama masa nutsuwa da cewar zunubin Aise tsakaninta ne da Ubangijinta, Ubangiji kuma mai yawan rahama ne. Zan iya mata sadaka? Ladan zai same ta?
Ya kuma ƙara jin daɗi da aka faɗa masa cewa ayyukan alkhairi ko bayan mutuwar kaladansa zai iya ci gaba da samun ka har kabari. Saboda a cikin waɗannan ayyukan alkhairin Asiya ta yi wasu daga ciki. Ya san ta yi. Akwai ƙauyukan da ta yi musu rijiyoyi saboda yadda matan suke shan wahala zuwa ɗiban ruwa da kuma rashin samun ruwa mai tsafta alhalin suna da ciki. Kar a yi maganar matan da ta taimaka da magunguna da kuɗaɗen asibiti da makamantan wannan. Kuma duk wanda ya samu lafiya ta sanadin taimakonta, ya yi amfani da lafiyar wajen aikata alkhairi, ita ma sai ta samu lada. Haka wanda ta sama tallafin sana'a don su dogara da kansu su ma ba za su kirgu ba. Sai Haris ya ce a ran shi wataƙila ɗaya daga cikin waɗannan ayyukan alkhairin na Aise ga bayan Allah su ne suka hana musu haɗuwa a ranar da ta rasu. Wataƙila su ne suka yi musu katanga da jin kunyar duniya da lahira. Shi yasa ya ɗauki ɗamara amfani da dukiyar da Allah ya bashi wajen nema kanshi da iyalansa lahirarsu, ba iya duniya kawai ba. Yana jin kamar zunuban shi suna da yawan da yake da buƙatar aikata alkhairin da yake fatan Allah ya karɓa ya yi masa rahama ta sanadinsu. Allah ya karɓa daga gare ka, Maryama ta ce masa tana faɗaɗa murmushinta, har tausayi yake bata. A kan mata, insha Allah na daina Maryam. Na gode da baki gaji da ni ba. Na gode da baki rabu da ni ba. Dan Allah ki taya ni, ki yi min addu'a Allah ya karɓi tubana. Ki yi min addu'a Allah kar ya ƙara jarabta ta da kusantar zina. Na daɗe a cikinta, ina jin tsoron sake komawa. Haka ya ce mata, sai ta riƙe hannun shi tana jin wani sanyi na ratsa zuciyarta. Insha Allah ba za ka sake ba, insha Allah. Allah zai tsare ka. Ka kyautata tubarka. In ka kyautata tubarka Allah zai duba zuciyarka ya kare ka. Ya dinga jinjina mata kai cikin yarda da kalamanta. Yanzu kan sai ya ce, amin summa amin, na gode. Ta ƙarasa ta sa hannunta cikin nashi da ya miƙa mata. Da na yi me kuma? Sai ya ja ta suka zauna gefen gado, da kika yi komai ma. Dariya tai, kamar me da me? Ya ɗaga mata gidansa guda ɗaya. Kamar dai auren baƙi iri na, bayan ke ba kya son baƙaƙe, ko? Dariya Maryama ta yi sosai. Ai ka ƙaryata ni Ganja, ka nuna mu ban san me nake so ba, sai bayan da na aure ka. Sai gani ba baƙin namiji kawai nake zaune da shi ba, na goya baƙaƙen 'ya'yan shi. Ya ɗan murɗa hannunta da yake riƙe da nashi, ta yi dariya, shi ma dariya yayi. Ba za ki daina ba ko? Dan kafin Alim ya yi wayo, haka yake bin shi yana kiran Ganja, Ganja, da ya ta tuntsira dariya. Yanzu ɗan sunan soyayya nan ma da mata ke kiran miji ni na kasa samu. Da ɗan ɗaga masa kafaɗinta. Na fi son Ganjan ne, daɗi yake min. Sai kawai ya girgiza kansa yana murmushi, dan shi ma in ta ce Ganja ɗin yana yi masa daɗi. A gefe ɗaya kuma yana tuna masa abubuwa da yawa da kullum in ya kalle ta suke zamar masa dalilin da zai ce mata na gode Maryam, madalla da aurenki. Haka kuma dalilai masu yawa da za su haɗe ta da shi su ce alhamdulillah. To alhamdulillah mu ma. Duka-duka da haka muka kawo ƙarshen labarin labule. Lallai labule asirin mai ɗaki ne. Haka fa kowane aure yake. An ce wai in ana cin ɓaure ba a tona cikinsa. To kowane aure, kowane gida da kuke gani da nasa ƙalubalen. Sai dai haƙuri, yafiya, juriya, addu'a da kau da kai, wallahi suna kau da komai, suna kawo ƙarshen komai kuma har a zauna lafiya. Wallahi da nake karanta labarin nan mutuwa ai sai ya sa ni kuka, saboda mutuwa ce ta firgici, mutuwa ce ta izina, mutuwa ce ta wa'azi da duk mai hankali ya kamata ya ishe shi ishara. Ba sai ka yi ciwo ba, ba sai an yi hatsari ba, ba sai da wani dalili ba, kana zaune lafiya kana cikin harkokinka kawai mala'ika zai iya ziyartar ka. Shi yasa kullum kai bawa kai da kake da rai, wallahi abin tausayi ne kai. Ka zama cikin tsantseni, ka zama cikin kiyayewa, ka kasance kullum cikin aikata alkhairi, saboda zai iya kasancewa abinka na ƙarshe ne da zai iya zuwa ma a rayuwa. To, ni ma a wannan gaban nake so na ce na yafe waɗanda suka ɓata mare a kwanakin baya, waɗanda suke ɗaukar littattafai na barkatai suna tura shi, ba sa ma bari in tsane gumina, ba sa bari in tsane wahalata. To amma duk da haka alhamdulillah, an samu nasarori alhamdulillah, saboda haka na yafe. Amma dan Allah ina daɗa kira a gare ku, ina daɗa gargaɗi, ina daɗa jan kunne. A dinga bari aikina yana ko 24 hours ne kafin masu downloading su ɗauka su yaɗa, kafin masu WhatsApp group su ɗauka su watsa. Dan Allah a ɗan dinga bari ina mai da numfashina. Sannan masu sarrafawa ta wata hanya wai su je su saka a wasu tashoshi ko a wasu platforms don neman kuɗi, ban amince ba, ban yadda ba. Na ƙara faɗa, ban amince ba, ba da yadda ta ba. Idan na samu mutum da aikata haka, lallai zan ɗauki matakin shari'a a kan shi.
To, na gode, jinjina ga Lubna Sufyan da wannan wa'azantarwa da kuma izina. Sai mun haɗu da ku a cikin wani labarin namu kamar da yadda muka saba, taku har kullum abokiyar hira.